Labari da ɗumi-ɗumi shi, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya turo da wani saƙo mai ban dariya inda yake buƙatan tattaunawa da sojojin da suka juyin mulki a Nijar. Ana sa ran nan ba da daɗewa ba ƙungiyar AES na ƙasashe uku, Nijar, Burkina Faso da Mali, za su fitar da kuɗin da za su yi aiki da su masu bai ɗaya. Nan ba da daɗewa ba insha Allah Nijar kamar kofir ya ƙare. Kamar yadda kuke gani, wannan makamashin wutar lantarki na panneau solaire mai aiki da hasken rana mai ƙarfin megawatt 30 ga yanan dai aikin shi ya kammala. Jinjina ga lasai NSP. Kamar yadda muka bayyana muku a farko, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci da a tattauna da sojojin da suka juyin mulki a Nijar tun bayan juyin mulki 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, amma bisa sharaɗin cewa dole ne a saki tsohon shugaban ƙasa wanda aka hamɓarar da shi, lokacin za a zo a tattauna. Wasu suna ganin cewa Faransa lalle ta ƙare mata, yanzu tunani ya ƙare, kamar yadda ake faɗa cewa Faransa bata dogara da kanta ba, ta dogara ne ga Afirka. Afirka ma kamar Niger, ba inda Faransa ta dogara kama da Niger. To yanzu ana son a yi ma 'yan Niger wani sabon wayo ne wanda za a shawo kansu. Wasu suna cewa kar soja wannan su kuskura su yarda da wannan magana ta Emmanuel Macron, kar su yarda, don a duk lokacin da suka yi kuskure suka saki wannan tsohon shugaban ƙasa da an ka hamɓarar da shi, tun da bai sanin ba ya ce ya yarda an mai juyin mulki, to yana zuwa daga can wasu abubuwan da ba a tunani za su iya faruwa. Wasu suna ganin cewa a sake shi domin a zo a tattauna da ƙasar Faransa, ko ba komai Nijar za ta samu kuɗaɗen da take da su, sannan kuma talakawa da dama za su samu sauƙi tunda za a buɗe ma Nijar iyakokinta. Wasu suna ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ma kar a saki tsohon shugaban ƙasa kuma kar a zo a tattauna da ƙasar Faransa, saboda Nijar ita ce ke mulkin kanta, Faransa ita ma ta je ta mulki kanta. Wannan wayon da an yi kuskure aka zo aka fara tattauna da ƙasar Faransa, to duk wahalan da aka sha na wata 4 na ganin cewa an kore su, an nemi inci a cikin ƙasa, to ya rushe ya koma baya, saboda Faransa ita ce ta hana Nijar ta ci gaba sakamakon haɗuwa da aka yi da wasu maƙiyan ƙasa. To da an dawo da Faransa, to an dawo da ci bayan da muka ƙoƙarin mu ga mun rabu da shi. To babban abin tambaya a nan shine kamar haka: ina makomar ƙungiyar ECOWAS wacce ta sa ma Nijar takunkumin da a duniya ba a taɓa samu wata ƙasa irin wannan takunkumin ba? A cikin kundin tsarin ECOWAS babu irin waɗannan dokokin, amma daga ƙasar Faransa ake ba ECOWAS wannan umarni don a sa ma Nijar irin waɗannan takunkumai. To yanzu wanda ya ba su umarni su sa waɗancan takunkuman shi ya janye, to ya makomar ECOWAS? Su za su janye ko ba za su janye ba? Babban abin tambaya a nan kenan.